Da ya yi da kuma yanda ya zamanto wato yana da gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya bashi na ilimin addini. To gaskiya Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma a wannan zamanin muna buƙatan ire-irensu sosai, sabila da wato waɗanda suke kawo farmaki ma addinin musulunci. Muna ba da shawari ma wannan bawan Allah da kada ya ji tsoro, ya fito da baiwan da Allah ya masa domin ya ba da kariya ga addinin musulunci daga ire-iren waɗannan mutanen. Kamar yadda yanzu ba shawari aka bashi ba, idan ma shawari aka bashi dai mu ba mu sani ba, kawai mun ga ya fito ne ya yi wannan abu. Saboda haka wato muna daɗa bashi shawari na ya fito da irin abin da Allah ya bashi domin ba da kariya ga addinin musulunci daga ire-iren waɗannan farmakin. Sabila da sau da yawa waɗanda suke da irin wannan baiwa sukan ga cewa wato suna da wani, wasu ban ce shi ba, suna da wani cancanta ko suna da wani abin da ya fi musu ba da kariya ma addini musulunci, a'a, na abin da ya shafi aikinsu ko abin da ya shafi mu'amalansu ko abin da ya shafi karizmansu ko huwiyarsu. Amma kuma wasu suna da irin wannan tunanin, amma ba abin da za su duba ba kenan. Da su duba addinin musulunci shine rayuwa, kuma addinin musulunci duk wanda ya hidimta masa yana da wani sakamako a gurin Allah wanda ba mai gushewa ba. Kuma lallai Barista Bulama, wannan abin da ka yi muna fatan ya zamanto ka fara ne abubuwan da ya shafi fito da wato ba da kariya ga addinin musulunci, wato ta hanyar hankali da hanyar abubuwan da barbarun da falasifa filosofa suke kawowa da waɗannan mulhidai suke kawowa domin su fizge tunanin mutane su raba su da imani. Muna fatan wannan bawan Allah zai ci gaba da irin abubuwan da Allah Ubangiji ya bashi na tausi'i a ɓangaren ilimi da kuma abin da Allah Ubangiji ya haska masa a abin da ya shafi ɓangaren rayuwa. To babban kuma abin da nake so na kira jama'an mu a kai shine mu kalli yadda ake neman a kawo mana farmaki dangane da addinin musulunci. Shi wannan yaro wanda ya ambaci kansa da ɗan jahannama, muna fatan Allah Ubangiji ya shirye shi in mai shiryuwa ne, in kuma ba mai shiryuwa ba ne Allah ya mana maganinsa. Akwai ire-irensu da yawa waɗanda ake sponsoring ɗinsu domin su zo su daɗa yamutsa kan al'umma, su daɗa rikita al'umma, su daɗa rikita addini, su daɗa kawo barahasa da rikice-rikice cikin addinin musulunci. Akwai ire-irensu da yawa da ake ɗauko su ake sponsoring ɗinsu domin su zo su yi irin waɗannan ta'addanci. Saboda haka lallai ya kamata mu sa ido, musamman malamai masu da'awa da wa'azi. Ya kamata mu san cewa wato abinda Allah Ubangiji ya ɗaura mana shine, abinda Allah ya ɗaura wa malamai shine su tsaya da tsayuwansu domin su kare addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da sun duba maslahansu ba, ba tare da sun duba wani abu daga cikin abin da zai komo na amfani a gare su ba. A'a, su duba abin da za su yi domin su kare abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zama cikamaki na wannan addini gabaki ɗaya, domin wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar ma sahabbansa, sahabbansa suka bar ma tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har abin ya zo a gare mu. Kuma mu daɗa fahimtan cewa wannan saɓani na riƙau da mutane suke shigo da shi cikin addini, wasu suke kawo shi domin maslahansu na rayuwa, don tuwansu, domin wato su shahara ko wani abu. Mu gane cewa wannan saɓani da aka dage a kai ana rarraba kan al'umman musulmi ba shi bane damuwan musulmi yanzu. Ire-iren waɗannan mutanen ne da suke ƙoƙarin su ɓata addinin musulunci. Ya kamata a tsaya a karantar da mutane, a koya wa mutane ibada, a sanar da mutane wane ne Allah, sabila da farkon abin da ya wajaba ma kowa shine ya san Allah. Wa alam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabba min al-marbubi wa anna lil khalqi ilahan wahidan laysa lahu fi mulkihi mu'anidan. Abin da ya zama farkon wajibi shine mutum ya san Allah, ya san yadda zai bauta ma Allah. Amma abin da zai baka mamaki shine yanda yanzu abin da ya shafi saɓani na ta'ifiyya da saɓani na ƙungiyanci da ɓangaranci yake ya zamo shine kawai aiki iyana masu da'awa, masu wa'azi. Wannan kuma ba wai na cira kaina a ciki ba, har da ni a ciki. Amma shukuran la fakran, alhamdulillahi, duk abin da za a ga mun yi domin ba da kariya ga abin da muke kai.
Mun yi wannan abin ne bayan an kawo mana farmaki. Ba wanda zai ce 'yan ɗariƙa su ne suka zo suka raba kan mutane. Ba kuma ina yin haka ba ne domin tazkiya ma ɗariƙa. A'a, abu ne zahira. 'Yan ɗariƙa su ne aka zo aka yi ta dukansu, aka yi ta farautansu, har suka zo suna yin maganganu na ba da kariya ma abin da ya shafi ɓangarensu. To amma bil muhimmi ba abin da na so yi magana ba, abin da nake so ne magana kenan akai ba. Abin da nake so ne magana akai shine malamai su gane matsalan da yake gabansu ba shine waɗannan saɓani na abin da ya shafi kai wane na ƙungiya kaza, wane na ƙungiya kaza, wane na ƙungiya kaza ba. Kowa ya tsaya ya yi abin da ya fahimta, ya karantar da addini a yadda ya aka karantar da shi. Idan kuma wani abu ne da ya shafi wani ƙungiya da ake yin abin da yana ganin bai fahimci haka ba, ya zo ya fitar da hujjojinsa, ya ce ga hujja na kaza, ga hujja na kaza, a saɓanin a mayar da abin cin mutunci da faɗa da zagi da farmaki, katti kaza katti kaza da sauransu. Wannan duk ya kamata al'umma su gane cewa ainihin cutan da yake damun al'umman musulmi wallahi ba shi ba ne duk abubuwan da ake saɓani akai, ake rigingimu akai. Abin da yake damun al'umman musulmi shine a zo a kare ainihin asalin addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga mahara da makiya, makiyan da aka turo mana su cikin gida da makiyan da suke wajen gida da waɗanda suke fatan wato al'umman musulmi su ci gaba da samun saɓani. Duk wanda ya ce maka yana jin daɗin abin da yake faruwa cikin da'iran al'ummanmu na saɓani da cin mutunci da farmaki, to wannan ba mai son addinin musulunci ba ne. Wannan yana kawo koma baya ne ga addini. Yanzu ka duba wannan bawan Allah Bulama, yanda cikin hikima da magana da mutuntawa ya ƙure wannan jahilin mutum, wannan wanda bai kai ma a yi magana a kansa ba kwata-kwata. Sai dai kawai ba za ka tsaya ka zuba ido ka ga ana barna ka ce wai ai barnan ba ta kai a yi magana a kanta ba. Ba a yin haka. Idan ka ga ana yin barna to haƙƙi ne ka yi magana a kai. As-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Wanda ya ga ana bata, ana abin da Allah ya hana, ya tsaya ya yi shiru bai hana ba, to wannan ya zama shaidani, ya zama shaidani kenan. Wanda ya ga ana yin abu ba daidai ba kuma bai hana ba, bai kyamaci abun ba, shine abin da manzon Allah ya ce, wanda ya ga abin da bai dace ba, abin da aka hana a addini, marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Wanda ya ga abun ki a cikin addini ya kawar da shi da hannunsa, ko ya ƙi a zuciyansa, ko kuma wato ya hana da harcensa. Waɗannan matakan guda uku, mafi rauni shine mutum ya ji a zuciyan shi yana ƙin wannan abun. To da yawa ire-iren waɗannan sukan fito wani lokaci, wato su fito da irin wannan guguwan, shi irin wannan wanda ya kira kansa ɗan jahannama, su fito da irin wannan guguwan domin hankali dukka ya koma kansu. Ya daɗe yana wannan abun, amma Allah ya kisfe shi, Allah ya hana shi sanuwa, Allah ya daƙushe muryansa, Allah ya hana shi shaharan da yake nema, amma kuma yana ci gaba da yi. Yanda za ka ga abin takaici, mutanenmu suna la'antansa, suna tsine masa, amma sai ka je ka ga idan yana yin live a TikTok an taru ana sauraron abin da yake yi. To shi mumini ma ba dai so ma ya tsaya ya saurara abin da irin waɗannan suke yi ba. To amma duk abin da yake jawo faɗawa cikin irin waɗannan kuma shine barin mutanenmu da jahilci. Abin da ya kamata a karantar da mutane, a koya wa mutane, a ɗaura mutane a kai na sanin Allah da siffofinsa, na sanin addini, sanin mabadi'uddini, sanin yadda ake sallah, sanin yadda ake tsarki, sanin yadda idan sallah ya ɓaci da a gyara, a'a, sanin yadda idan sallah in ya ɓaci za a maimaita, ko idan rafkanuwa, duka fa an bar mutanenmu sakaka. Sai dai idan abin da ya shafi katti kaza ne, kowa da ka samu ya ja zugansa, ya ja jama'ansa, in an tashi an yi kaza, an yi kaza da sauransu. Wannan duka abubuwa ne da ya kamata mutanenmu su gane cewa wato ya kamata ko da a ce za mu wato akwai saɓani, to ya zamanto saɓanin da akwai mutunta juna a ciki, ba saɓani ba ne da za a mai da shi abincin mutuncin juna. Saboda idan muka duba za mu samu shi wannan saɓani ba abu ba ne ta yau, saɓani sunna ce ta rayuwa. Tun da Allah Ubangiji ya halicci mutane a duniya, to akwai saɓani. Saɓani idan ka duba da ka ga duk duniya ana samun saɓani. Kuma idan ka duba za ka ga saɓani, idan ka dawo za ka ga ya biyo ka har gidanka. A'a, a ƙungiyankan da kake ce kai ɗan ƙungiya kaza ne, kuna da saɓani.
A'a, a gurin malaminku da kuke taruwa shine jagoranku kuna da saɓani. A'a, ka dawo cikin gidanka tsakaninka da 'yan uwanka kuna da saɓani. Gurin da ya fi ko ina sirri a gidanka, ɗakin matanka, tsakaninka da matanka akwai saɓani. Kai tsakaninka da kanka ma kuna samun saɓani. Wani lokaci ranka ya ce kaza, wani lokaci wani ran ya ce kaza. Saboda haka shi saɓanin ya zamanto da akwai kimanta juna ko da da akwai saɓani. Ba da ka zo ka saka shehin wanda ba shehin ka ba ka yi ta zaginsa, kana la'antansa, kana kafirta shi, bayan ka san duk abin da kake ikirari a kansa ƙarya ne. Kana yi ne intisarar lihizbika, ko kana yi ne domin rama abin da aka maka. Amma mafi yawa wanda aka masa abu ya rama, to shi fa ba azzalimi ba ne, adali ne. Albadi'u azlamu, wanda ya fara shi ne azzalimi. Saboda haka da wannan nake faɗakar da jama'an mu cewa mu sani lallai matsalolin da suke gabanmu ba sun shige matsalolin da za mu mance da ainihin abin da ya haɗa mu na usuluddin wanda za a karantar da mutane. Muna da matsaloli wato ba su kai a ce mun shagalta mun rafkana gabarin ainihin abubuwan da ya haɗa al'ummar musulmi ba. Yanzu akwai wata mata da kwanakin baya can aka yi ta, wanda ta zo tana zagin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, tana nuna wani abu na ƙabilanci. A'a, duka waɗannan ana ɗauko su ne domin a daɗa hautsi na ƙasan, a daɗa hautsi na al'umman. Sabila da mene? An ga al'umman musulmi a Najeriya suna son addini, musamman Hausa suna son addini, Hausa Fulani. In na ce Hausa ba ina nufin ya, a'a, Hausa Fulani da sauran ƙabilun da suke Najeriya suna son addini, suna kula da addini. Don haka ya da a yi a fitine su da abubuwan da zai raba su da addini. To malamai kuma sun shagalta da jayayyansu da faɗansu da rigingimunsu tsakaninsu. Gashi kuma an turo maƙiyi ya zo yana ƙoƙarin ya farauci mutane, yana ƙoƙarin ya raba tunanin mutane, ya mayar da mutane suna ƙoƙarin masu musanta ma da akwai Allah ta'ala. Wannan dukkan musibu ne manya-manya wanda alal hakika ire-iren waɗannan ba su kai a kula su ba ko a yi magana a kansu. Amma matsalan shi ne ba da ka bar mahaukaci dan shi mahaukaci ne ya zo ya illata ka ba. A'a, dole za ka kama makamin da yake hannunsa ka ƙwace. Saboda idan ka bar mahaukaci da makami kana ce ƙyale shi mahaukaci ne, to kana zaune dai illata ka, kana zaune zai lahanta ka ya kashe ka. Amma idan ka ga mahaukaci da makami ya zo, ko kuma mahaukaci da fetur ya zo anguwanku yana ce yau sai na ƙona anguwan nan gabaki ɗaya, to alal aƙalli dai in shi mahaukaci ne ba za ka ce ku ƙyale shi shi mahaukaci ba ne. Za ka kama shi ko da za ku yi kokuwa, ka ƙwace wannan fetur ɗin da ashanin da yake ce sai ya ƙona anguwanku. Wannan Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi yake ba da wannan misali. Saboda haka ire-iren waɗannan lallai ya kamata al'ummanmu, tunda idan ka duba za ka ga duk yadda ake faɗan saɓanin nan. Yanzu misali ka duba abin da ya shafi rigiman ECOWAS da ƙasar Nijar. Za ka ga malamai sun haɗu, ƙungiyoyi daban-daban. Izala sun zo da jagororinsu, ɗariƙa da jagororinsu, manya-manyan malaman ɗariƙa da wasu malamai na izala, duka aka taru aka je aka shawo kan wannan matsala. To kamata ya yi a ce an samu ƙarfi wajen ƙarfafa al'uhuwal islamiyya, wajen ƙarfafa alaƙa na musulunci, domin maƙiyan musulunci da suka zo suna farautan musulunci. Domin maƙiyan musuluncin ba ɗariƙa ba ne manufansu, ba izala ba ne manufansu, ba shi'a ba ne manufansu. Manufansu shine gaba ɗaya su lalata musuluncin, su kawar da ƙwarjinin musuluncin a zuciyar mutane. A'a, ko da ma kai musulmi ne, su barka da kokonto a zuciyanka, kana bautan Allah amma kana kokonto, kana bautan Allah amma ba tare da yaƙini ba. Saboda haka zan yi kira guda biyu daga ƙarshe, dama maudu'in ba wai mai tsayi ba ne. Na farko, saƙona zuwa ga Barista Bulama. Abinda kai Allah ya saka maka da alkhairi na fitowa da kai duk da koma bayan wannan mutum a ilimin addini da ilimin zamani da ilimin rayuwa da komai. Kun dai ji yanda ake magana ake kore shi, bai san komai ba, bai san addinin ba ya zo yana faɗa akan addini, bai san rayuwa ba ya zo yana faɗa akan rayuwa, bai san history ba ya zo yana faɗa akan, yana magana, yana ɗiban karan mahaukaciya ma rayuwa gaba ɗaya, yana maganan tun da har zuwa yanzu, yana magana akan abin da bai sani ba. Ƙarshen ta dai ko tarihin ƙasan Hausa bai sani ba, ba tarihin ƙasan Hausa ba, ya zo yana magana akan duniya gaba ɗaya, bai san komai ba a duniyance. Amma Bulama ya zo ya da hikima kuma a ilimance ya ɗura masa abin da Sai dai kafirci da zindiƙanci ya hana shi yadda. Amma yanda a cikin nutsuwa aka bashi abu, aka bashi karatu, ya kamata a ce ya fahimci wato addini gaskiya ne. Amma da ke idan Allah bai yi niyyar shiryar da mutum ba, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya halakar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai shiryar da shi ba. To bula ma Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma muna roƙonka da cewa ka fito ka ba da kariya ma addini da baiwan da Allah ya maka. Kar ka ji tsoro, ba kuma na ce kana tsoro ba ne, kar ka ji shakka, ba na ce kana shakka ba ne. Babu wata matsayi ko daraja da za ka samu a duniya sama da ka fito ka ba da kariya ma addinin musulunci. Saboda haka ka fito ka ba da kariya ma addinin musulunci gwargwadon baiwan da Allah ya maka na sanin ilimin zamani da kuma sanin ilimin addini da kuma sanin ilimin rayuwa. Ka fito ka ba da gudumawa ma addini sarahan bawahan, ba wani matsayi ko makami ko daraja da da ka samu sama da ka hidimta ma addini, kuma Allah Ubangiji ya dawamar da ambatonka. Saboda haka muna maka wannan kiran, saboda abin da Allah ya baka na ilimi da sanin salon magana da sanin ilimin addini da zamani duka, wannan zai kyautu a ce kana ba da kariya ga addinin musulunci, ba sai irin waɗannan mutanen masu taso ba, ya zamanto dai akwai wani lokaci da ake wayar da kai domin gaba ɗaya al'umma su amfana. Allah ya saka maka da alkhairi. Na biyu kuma kira zuwa ga wato 'yan uwanmu musulmai. Ya kamata mu san cewa musulunci shine abu mafi tsada da Allah Ubangiji ya bamu, shine ni'ima mafi girma. Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Ku tuna da ni'iman da Allah ya muku. To babu ni'iman da ta kai yanda Allah Ubangiji ya haɗa mu akan tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu tashi wajen neman ilimin addini, kuma irin waɗannan jayayya da irin waɗannan mulhidan, idan mun biyo ta kan irin maganganun da suke, kar ma mu tsaya mu saurara, sabila da su raba mu da imaninmu, da su raba mu da aƙidanmu, da su raba mu da yaƙininmu da addinin musulunci. Kira na ƙarshe kuma malamai. Malamai, aikin da yake gabanmu shine mu kiyaye addinin musuluncin nan, domin amana ne. Wannan addinin amana ne. Saboda haka shine abin da yake farko, ba kare ƙungiyanka ko aƙidanka ko hizbinka, a'a, aƙidan musulunci shi ake so ka kare, ka kare addinin musulunci, ka kare abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Idan da akwai wani abu na saɓani, to sai ya biyo baya, ya zamanto wani abu ne da za a tattauna shi tare da fahimtar juna, tare da girmama juna, tare da kiyaye mutuncin juna. Ba ma da ɗan uwanka musulmi ba, ko da kirista za ka tattauna dangane da addini, to Allah ya ce ka tattauna da abin da ya fi kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan. Ka tattauna da su da abin da ya fi kyau, babu cin mutunci. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ayi kira zuwa ga tafarkin Allah da hikima da wa'azi. Allah ya faɗa mana a cikin Qur'ani: wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Ko da mushriki ne yayi maƙwabtaka da kai, to ka kyautata magana da shi da maƙwabtaka da shi har sai ka isar masa da maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin aminci, ba tare da ka jarraha mashair ɗinsa ba. Saboda haka ina kira zuwa ga malamai su ga irin waɗannan sima Allah da annabi, su kalli irin waɗannan farmaki da ake kawo ma addini dangane da irin waɗannan da ake turo su su zo suna tada husuma da yaren Hausa a ƙasan Hausa. Su dubi yadda ake ɗiban 'yan bishara suke shiga cikin ƙauyuka suna mayar da 'yan uwanmu Kiristoci. Mu duba wannan illa da wannan matsala. Mu dubi yadda ake farautan mutanenmu. Mu an bar mu akan mimbari ana ta maganan kaza aƙida, kaza ƙungiya, kaza wane ya ce kaza wane, akan mas'aloli almasailu tafiha, mas'alolin da basu kai sun kawo ba, mas'alolin da bai shige mu tattauna su muna dariya ba, ka faɗi fahimtan ka na faɗi fahimta na, amma mu ɗaga jijiyan wuya akai mu mance da ainihin abin da ya fi mana muhimmanci. Duk wanda ya shagalta da abin da bai da muhimmanci, to abu mai muhimmanci da ya shige shi. Abin da ya fi komai muhimmanci shine mu kula da waɗanda suke ƙoƙarin su farauci addinin nan, mu ga yadda ake shiga ƙauyuka ana raba mutane da imaninsu, ana raba mutane da addininsu, ana kai musu bishara. Mu dubi yadda waɗannan mutane ake turo su ƙasan Hausa domin su zo su raba mutanen Hausa da abin da suka samu na wannan addini, wanda addini shine fitra, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha.
Wannan shine fiɗaran da Allah Ubangiji ya halicci mutane a kai, shine su san mahaliccinsu. Amma gashi nan ana ƙoƙarin a mayar da mutane malahida, a mayar da mutane zanadika, kuma ga wannan kafa na sadarwa ya zamo musiba, ya zamo kawai kowa yana da shi, kowa yana da shi, kowane gida akwai. Amma gaba ɗaya mafi yawan wanda suke mu'amala da shi ba su da ilimi. Sur'ana ma a saci kwakwalen mutane a nan social media sai a raba mutum da imaninsa bai sani ba. A social media sai a raba mutum da addini ma gaba ɗaya, mutum ya yi ridda ma gaba ɗaya a social media. Ga su nan wakilan shaidan sun yaɗu a ko'ina sun babbazu. Ire-irensu kenan shi wannan da yake ya kira kansa ɗan jahannama. Yanda yake abubuwan da suka tattauna series ne da yawa, yana da ɗan yawa, amma babu lokacin da zan saka wannan, na saka wannan, na saka wannan. Ainihin ma abin da dan yi tsokaci a kai shine shi bula masa godiya, mu masa godiya, Allah ya saka masa da alheri. Sannan mu kira ga 'yan uwanmu musulmi su yi ƙoƙarin neman ilimin addini da kuma gujewa tsayuwa wajen sauraron waɗannan abubuwa. Sannan kuma malamai su yi ƙoƙarin fahimtar matsalan da musulunci yake ciki da gaban da ake nuna wa musulunci, su yi ƙoƙarin fuskantar abin da ya fi muhimmanci. Albada'atu bil aham fal muhim. Abin da ya fi muhimmanci da shi ake farawa, sai a dawo da abin da kuma shi ma yana da muhimmanci. Kowane abu idan ka zo za ka ga menene damuwan da ya fi damuna, wani ciwo ne ya fi girma, in fara magance shi kafin na dawo kan wani ciwo. Yanzu ko ɗaukan mutum aka yi yayi accident aka kai shi asibiti ya kakkarye, a'a kwakwalwansa ya bugu ko wani abu, akan fara duba wani abu ne mai matsala. Za a iya barin karaya sama da wata ɗaya a jikin mutum ana ƙoƙarin shawo wani matsala da shi ne ya fi muhimmanci. To matsalolinmu na addini mu duba me ya fi muhimmanci, mu yi ƙoƙarin fuskantar wannan abun da magance wannan abun. A maimakon yanzu wannan ɗan jahannama da yake abubuwan da yake, akwai ire-iren su da yawa suna nan. Akwai waɗanda suke shiga ƙauyuka suna raba mutane da imaninsu, amma ka zo ka tsaya dole sai ka kare abin da kai kake ka fahimta, bayan kuma fahimta layi-layi ne, saɓani yana nan tun daga zamanin magabata har zuwa wannan zamanin. Ka dage dole mutane sai sun bi ƙungiyanka ko sun bi tafarkinka ko sun fahimci abin da kai ka fahimta. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za ka taɓa haɗa mutane akan fahimta ƙwaya ɗaya ba. Abin da ya fi shine kai ka karantar da fahimtanka cikin hikima da hujjojinka, shi ma wancan ya zo ya karantar da fahimtarsa cikin hikima da hujjojinsa, ba tare da ka mare ni, ni ma na rama ba, ba tare da ka zagi shehi na, ni ma na zagi shehinka ba, ba tare da ka musguna ma jama'a na, ni ma na musguna ma jama'anka ba. Saboda haka muna fatan Allah Ubangiji ya haɗa kan al'umman musulmi ga baki ɗaya. Matsaloli na ire-iren waɗannan Allah ya magance mana su, kuma Allah ya samu faɗaka dangane da abin da ya fi muhimmanci a wannan lokaci da ake gaba da addinin musulunci da kuma neman raba mutane da imanin su. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.